Hukumomi da ƙungiyoyin duniya na amfani da ranar ne domin nuna alhini ga masu fama da cutar, gami da wayar da kan al'umma game da hanyoyin kamuwa da lalurar da kuma bayyana matakan kariya, lamarin da ya sa ma'aikatan lafiya da masu ɗauke da cutar ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar yaƙi da kamuwa da lalurar suka gudanar da gangamin wayar da kan al'umma da kuma nuna alhini a yau Juma'a, inda suka kewaya lungu da saƙo tare da yin kalankuwa, musamman guraren taruwar jama'a, domin faɗakar da su game da wannan cuta, wadda kuma daga baya suka kai ziyara ga gwamna Malam Umar Namadi, inda shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Honorable Mustapha Makama Kiyawa ya karɓi tawagar a madadin gwamnan, yana mai jaddada alkawarin ci gaba da tallafa musu domin ganin an kawar da cutar baki ɗaya.
Muna ƙara tabbatar da cewa insha Allah duk wani irin gudunmawa da gwamnati take bayarwa akan wannan harka da ta shafi daƙile cuta mai karya garkuwar jiki, insha Allah gwamnati za ta ci gaba da yi, za a dora akai, kuma za a yi abin da duka masana suka ba da shawara akan ayi.
Shi ma nasa tsokacin, kwamishinan ma'aikatar lafiya Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa, wanda ya sada tawagar jami'an da gwamnatin, ya ce sun zo gidan gwamnatin ne domin bayyana wa mai girma gwamna ayyukan da suke aiwatarwa domin ganin bayan cutar.
Su zo gun mai girma gwamnan jihar Jigawa don su nuna masa irin gudunmawar da suke bayarwa a jihar sa ta kan yaƙi da wannan cuta, kuma an zaga gaba ɗaya wannan babban birni na Dutse don a wayar da kan jama'a game da wannan cuta.
A nasa ɓangaren, shugaban hukumar daƙile yaduwar cuta mai karya garkuwar ya ce sakamakon gudunmawar da gwamnati ke bayarwa ya sa Jigawa ce ta ɗaya a Najeriya cikin mafiya ƙarancin masu ɗauke da cutar. Kana ya ƙara da bayyana wasu ƙarin tallafin da suke samu fiye da sauran jihohin Najeriya.
A duk Najeriya mu ne muke da ƙarancin masu ɗauke da wannan cuta, kuma ba komai ba ne kasancewar gwamnati tana taimaka, saboda Jigawa ana ba su tallafi har kashi huɗu, ba da magunguna, ana ba su tallafi domin su yi aure a junansu, ana ba su tallafi na abinci mai gina jiki, kuma ana ba su tallafi domin su riƙa yin taro a kowanne cibiya da suke shan magungunan su a kowanne wata, wanda kuma shi wannan yake daƙile wannan yaduwar.
Shi ma shugaban masu ɗauke da cutar a nan jihar Jigawa, Malam Abubakar Abdullahi, bayyana godiyar su ya yi ga gwamnati tare da nuna farin cikinsa kan ƙarancin kyarar masu ɗauke da cutar sakamakon fahimta da kuma wayar da kan al'umma.
To, maganan gaskiya, tsangwama, kungiyoyi sun yi iya bakin ƙoƙarin su, musamman gwamnatin jihar Jigawa wadda take ba mu tallafi fiye da yadda kake tsammani. Yanda ake wa kowace ma'aikata a jihar Jigawa budget, ake dife da kome ko menene, haka ake ba samu a cikin budget, a yi mana budget, mu ma a ba mu kuɗin da za mu je mu yi abubuwa kamar yadda shugabana ya faɗa, PM Saka. Gaskiya maganar tsangwama yanzu alhamdulillah akwai sauƙi gaskiya.
Tuni dai jami'an lafiya suka bayyana cewa samun kai cikin masu ɗauke da cutar baya nufin nesa ta zo kusa. A don haka masu ɗauke da lalurar su kwantar da hankalinsu, kana kuma sun hori al'umma kan daina nuna musu kyama ko kuma.